Takaddamar rigimar da take ta faman ƙara faruwa game da wannan kuɗaɗe da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya riga ya yi alƙawarin rabawa 'yan Najeriya gabaki ɗaya domin su hure su manta da wannan tallafin man fetur da aka riga aka cire wa ƙasar Najeriya, ƙasar Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. To, cece-kucen da yake ta faruwa kenan a duniya. Amma mai sauraro, sai ka ƙara gyara zama domin jin sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kar ka manta da danna mana alamar subscribing, sannan kuma sai ka danna mana ƙararrawar sanarwa, domin da haka ne za ka rinƙa samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya yi niyyar cewa duk wani ɗan Najeriya gabaki ɗaya ya yi kimanin cewa wa'annan kuɗaɗe kowa sai ya samu miliyan 500 kenan, saboda a rage wannan raɗaɗin cire tallafin man fetur da ya riga ya yi a ƙasa Najeriya kenan. To, mai sauraro, ga cikakken bidiyo da yake zuwa maka cikin wannan tasha mai albarka mai suna Arewa Hausa Top TV. Cikakken bidiyo da yake zuwa maka cikin wannan tasha mai albarka shine abin da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya riga ya gaya na cewa wannan cire tallafin man fetur da ya riga ya yi a wannan ƙasa tashi mai albarka mai suna Najeriya kenan. Shi ne ya ɗauki wannan nauyin cewa duk wani ɗan Najeriya za a raba mai naira miliyan 500 don huce wannan raɗaɗi na cire tallafin man fetur da ya riga ya yi a wannan ƙasa Najeriya. To, cece-kucen dai da ake ta faman yi kenan a wannan ƙasa Najeriya akan Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya ce zai yi ɗauki wannan nauyi na rabawa duk ɗan Najeriya mutum ɗaya naira miliyan 500 kenan cikin akawun ɗinsa. Shi ne aka yi jama a kan 'yan majalisar jihar Kano gabaki ɗaya suka zo suka taya da cewa da Asiwaju a kan yi wannan rabe-raben kuɗaɗe da yake cewa zai yi, har suka shigar da ƙara kotu kenan cikin wannan lamari da 'yan majalisar jihar Kano gabaki ɗaya da suka riga suka shigar da ƙara kotu game da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. To amma mai sauraro, bi mu cikin wannan labari ke zuwa maka cikin wannan tasha mai albarka. Kuma muna ƙara tunatar da kai da kar ka manta da danna mana alamar subscribing, sai ka taɓa mana alamar ƙararrawa.